Muhawara ta ɓarke a tsakanin 'yan Nijar dangance da hukuncin da kotun CEDEAO ta yanke ma sojojin jamhuriyar Nijar na cewa lalle sun saki hamɓararren shugaban ƙasa Mohamed Bazoum idan suna son a hiddan ma Nijar takunkumi. Umarni da kotun CEDEAO ta ba da ga sojojin jamhuriyar Nijar. A yau ne ranar 15 ga watan Disamba shekara 2023 wannan kotun CEDEAO ta yanke wannan hukunci. Idan ba ku manta ba, ranar 10 ga watan Disamba ne shugabannin ƙungiyar CEDEAO sun kai taro a Abuja, tarayyar Najeriya, dangance da rikicin juyin mulki a jamhuriyar Nijar, inda an kai gayyaci hamɓararren shugaban ƙasa Mohamed Bazoum a wurin wannan taron, inda Minista Affaires Étrangères Hashim Masaudu ya wakilce shi a wannan taron, inda muka hango mai Firayim Minista Umar Muhammadu a wurin wannan taron, inda wasu ke ganin cewa ba a yi ma hukumomin sojin jamhuriyar Nijar adalci na cewa ba a karɓe su a wannan taron da an kai na ƙungiyar CEDEAO ba. Mun sami labari ga manema labarai da cewa an dakatar da jamhuriyar Nijar cikin ƙungiyar CEDEAO na cewa lalle sai sun saki shugaban ƙasa Muhammad Bazoum kuma da mayar da shi akan karagar mulki domin shiddan ma Nijar takunkumi. Wani fata kuke kuma wani ra'ayi kuke da shi? Ku rubuta muna a ƙasan comment, ku sharing da liking.